أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Yace babu arqun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil bardi wa hina ya'tihi alwahyi. Yace babu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin gumi a lokacin sanyi yayin da ake saukar mar da wahayi. Ana ɗari, shi kuma yana gumi a lokacin da ake saukar mar da wahayi. Hadisi Aisha Ummul mu'minin أن الحارث حارث بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. حارث ابن هشام سيتم بي النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: يا رسول الله، ya ma'aikin Allah, kaifa ya atikal wahyu, yaya wahayi ike zuwa maka? Gaya mani yanayin da kake ji a lokacin da ake saukar ma wahayi alƙur'ani. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahyanan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani lokaci ya atini, sai kaga shi wahayin an saukar mun da shi, alƙur'anin an saukar mun da shi, sai na ji mithla salsalatil jars, kamar ƙarar ƙararrawa haka, ko dai mala'ikan ko kuma shi abin ne yake jin gaba ɗaya yanayinsa ya canza. Mana sautin ya yi kama da na ƙarar ƙararrawa, ko kuma kamar ana dukan dutse ko ana dukan ƙarfe. Da haka wasu ka ce wannan muryar mala'ikan ce da yake take ƙara a lokacin da ake saukar da wahayi. Da haka ba wanda ya isa ya ɗauke wannan sautin in ba Allah ya so ba. To da haka Annabi sallama, Allah ne ya so idansa ya ga mala'ika ƙiri-ƙiri a halittar mala'ika, ba bayan ya rikida ba, sannan kuma ya ji sautin mala'ika kuma bai firgita ba. Ba abin da ya firgita shi, ganin mala'ika bai firgita shi ba, ƙarar mala'ikan ba ta firgita shi ba, haka ganin shaiɗanu ma baya firgita shi, ba abin da yake firgita shi. An wanke ma zuciyarsa, ba irin ta sauran mutane ba ce, tunda kai har yanzu akwai tsokar da shaiɗan yake fakewa a cikinta a zuciyarka. Shi ko wannan tsokar da shaiɗan yake fakewa yake samun yadda zai yi zuga ɗan adam ko raya masa abubuwa daban-daban, kai taka tana nan bata cire ba. Shaiɗan yana da hanya, amma shaiɗan ba shi da hanyar da zai shiga ta Annabi.
Domin an cire wannan tsoka an yar, an wanke masa zuciyarsa har sau uku ko sau biyu, ana yi mata tiyata, ana wanke zuciyar, a cire duk wata ƙanƙa da za ta iya faruwa, za ta iya jawo ƙanƙa ko dauɗa a zuciyar. Na haka duk abin da Allah ya nuna masa zai gan shi ba tare da ya hankalinsa ya tashi ba. To ya ce wa huwa ashaddu alayya, wannan fa ya fi tsanani, ya fi wahalar da ni. Fa yufsamu anni, ya ce sai a ɗauke, mana tana ƙarar sai kuma a ɗauke, mana sai a janye, sai a tsaya a taƙaita, a dakata. Ana ƙarar kuma ya ji shiru. To lokacin da aka kammala shine fayubsamu anni, wannan ƙarar tana wucewa, tana katsewa. Wa qad wa'aitu ma qala, na riga a lokacin da abin yana katsewa kuma ni kuma na riga na haddace abin da ya faɗa ɗin hi mala'ika ɗin. Yana gamawa ni ma na gama. Ƙarar tana katsewa ni kuma na haddace abin duk da aka faɗa komin yawansa. Da idan mala'ikan yana magana sai annabi ya dinga magana. Sai Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. To haka yana katsewa sai annabi ya ji gaba ɗaya ya haddace duk abin da aka faɗa. Ɗaya kenan ko? Wa ahyanan ya tamassalu liyal malaku rajulan, wani lokacin kuma sai mala'ikan ya rikide ya koma ɗan adam, ya koma mutum. Fayukallimuni, sai i zauna imin magana ko ya tsaya ya min magana. Fa a iya ma ya ƙul, sai na haddace abin da ya faɗa mini. Da haka sahabbai sun sha ganin Annabi sallama da baƙo, amma ban san baƙon ba. Ranar suka gan shi kuma ba su ƙara ganinsa ba. Da haka idansu ya nuna musu annabi, kuma wasu daga cikinsu idanunsu ya nuna musu mala'iku. Kai wannan idaniya da tsarki take ko? Amma wasu kuma sai su kama zaginsu, duk tsarkin idanun nan nasu. Idanun da ya ga annabi, ya yi imani da annabi, ya ga mala'iku ma, kuma ka ce za ka sahi a gaba, ka ce za ka dinga zaginsa. Inda in akwai halacci, akwai mutumin musulmin da zai zagi sahabi? Eh? In akwai halacci, inda ƙaunar annabi a zukatanka yanzu ba za ka so abokansa ba. Wanda kai idan yanzu aka ce in Allah mai yiwuwa kai baka sani ba, inda a lokacin annabin ya iyo ka watakil Abu Jahil ne kai, ko? Ko ba ka bane ba? Watakil inda kai a can lokacin kake, watakil ma ba za ka imani da annabin ba. To amma su Allah ya yi su a lokacin sun yi imani da shi, kuma ka zo ka ce za ka taɓa musu mutuncinsu. To, qalat Aisha, Aisha ta ce, walaƙad ra'aituhu yanzilu alaihi alwahyu, na ga sanda ake saukar mar da wahayi fil yawmi shadid, a wata rana mai tsananin sanyi, albard, mai tsananin sanyi, ana mukumukun ɗari, amma lokacin da ake yi fayafsimu anhu Ana yi idan lokacin da abin ya katse mar, ana wahayin in aka katse sai kaga kuma ya faso da gumi. Wa inna jabinahu la yatafassadu arqan, sai kaga gohinsa gumi yana gangarowa, yana tsatsowa, yana gangarowa daga gohinsa. Kaga ai ko me in ba hauhe ya karto gohinsa iyar far, me yake nufi? Inda ya sa hannu ya karto haka iyar far, to ya yake nufi ko? To ta ce sai ka gan shi ana tsananin zafi, ana tsananin sanyi, amma ya ga gohinsa ya tsatsafo da gumi kuma yana kwaranyowa, yana zartatowa, yana gangarowa daga gohinsa. To kaga an sha wahala kenan.
Da shi kuna sai kwatance.
Eh, haka ne. In kana so ka gaya wa kurma wahala, in kai mara haka to ya san ko wuya kake nufi. Ya ce to wa in a lokacin da ake mar wahayin ana ɗaukewa ana dainawa, sai ka ga gohinsa kuma ya faso da gumi, yana gangarowa daga gohinsa, yana gogewa. Kaga yanzu Annabi sallama, Allah Maɗaukakin sarki yadda yake son sa, ya fi kowa, ya fi komai daraja a wajen Allah, amma saboda karatu ya hauya ko? Ba ga ne? Kai mala'ika Jibril ma dai matsayi akan karatun nan. He dai matsayi ce i karatu, ya ce a'a, i karatu, ya ce a'a, he ko ya kama shi ya matse shi, ya cika shi, sannan ya ce i karatu, ya karatu. Amma ni abin da nake mamaki yanzu shine abin da yake baka mamaki, ko da yake kowa da irin yanayinsa, sanin darajar karatu shi ke sa mutum ya san darajar wanda yake ɗora wa ɗansa karatu. Amma yanzu kai ka san cewa a duk inda malami yake ba abokin faɗan ɗanka ba ne, ko? In ka ga malami ya daki ɗanka, a kan karatu ya dake shi, ko ba ka ba ne ba? Amma sai malami ya daki ɗan, kuma wai yaro ya je ya ce malami ne dake shi, kuma uban ko uwar ya sako ɗan a gaba ya zo ya ce malam wane ya dake shi. Wato kaga kenan ba ka so a dake shi, sai yi abin da ya ga dama kenan. Kuma in yaron ka ya zo ka bai shi ya zama munafiki tsakanin kai da malaman makaranta, to ka warga zama tarbiyya. To amma kuma akwai malaman su ma akwai wanda yadda dukan da zaka ya wuce gona da iri. Ka san tarbiyya tarbiyya ce. Yanzu akwai yaron da in ka dake shi, in ka ce za ka yi mar bulala uku, to ba za ka yi mar ukun ba ma, biyu za ka yi mar. Saboda in ya rikirkice ta kuka ɗin nan, sai ka rasa yadda za ka yi mar. To kaga wani kuma yanzu idan ya ce ma, idan ka ce za ka yi mar bulala uku, in mace ce in namiji ne ma, wani in ya miƙa ma hannunsa ya kau da kai.
Wani 10 za ka yi mana.
Ko 10 za ka yi mar. To wani in kai mar ukun ya kaga ba ta yi ba, kai kuma ya kace dole ya ka bai kuka.
Ya ga zuciya ya ce wai dole ya.
Eh, to in kai mar ukun nan duk yadda ya maka, in kai mar ukun nan, to kawai ko bai ji ta ba dai ya tahi ya tafi sa, ku rabu lafiya. Amma wani in ka ce sai ya yi kuka, wallahi da ka ji ma ciwo. Da haka duk abin da hukuncin da yaro ya yi ko bai yi karatu ba, in kai mar bulala uku misali, to in kai mar bulala uku nan, to kuma idan a cikin lokacin da kake mar bulala nan ya yi ma wani abu, to yanzu kai ya yi wa laifi, to sai kai haƙuri, ko ba ka ba ne ba?
Yanzu ba akan karatu zaka dake shi ba, akan yi ma laifi zaka dake shi. To kaga kenan bai kamata a ce malami zai hori yaro akan laifin da ya masa tsakaninsa da shi ba, sai dai akan karatu. To amma an kace zaka daki yaro, sai ga ya nuna ma wata tarbiyyar da kuma kai ba za ka iya haƙuri ba, sai ga a maimakon kai mar uku ma kai mar 10. Wani 10 ma an kai mar bata ihe ba. Babun ya ce wani babi fi sifatin nabi. To kaji kuma siffar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babun ba ƙarami ba ne kenan ko? Siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu kana ahsanan nas wajhan, ya fi kowa kyawun fuska. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyawun fuska, fuskarsa kyakkyawa ne shi. Duk wani abu da ka sani mutum yake so, mutum yana so ya gani da dogon hanci ko idanuwa ko ya gani fari ko ya gani yadda ike so. To duk abin da kake so, to babu abin da Allah bai ba annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba. Komai nasa cas, babu tawaya. Da haka kyan annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika cif. Kaga mu kuma kaga bai cika ba ko? In kana da wannan baka da wannan. Duk abin da a mutum yake da shi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shi. Duk abin da mutum yake so a ce ya zama ya yanayin jikinsa ya yi, annabi yana da shi. Sai abu guda biyu ne ba shi da shi. Ba shi da timbi, ba shi da teɓa. Me ya bambanci tsakanin timbi da teɓa ne?
Tumbi da taso shi
Eh, teɓa ƙiba ce? Eh, ƙiba ita ce teɓa ko? Kuma timbi shi ne ciki ya taso. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba da teɓa, ba mai irin kakkauran nan ba ne, kuma ba shi da timbi. To wa'ina abubuwan ne guda biyu ba su shi da shi. Amma komai da ka sani na kyawun sura da diri da kyan kama da kyan tafiya, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya hore masa. Amma ba shi da teɓa, ba shi da timbi, kuma ba ramamme ba ne. Kaga uku ma kenan ko? Ba ramamme ba ne, ba shi da timbi, ba shi da teɓa. Ƙiba kenan ko? Ba shi da ƙiba ƙato ba, ba kuma ramamme ba ne, ba kuma mai cikinsa bai taso sama ba. Da ƙirjinsa da cikinsa duk sambet suke. Kaga yanzu mutum ko dama can tumbin ne da shi, ai yanzu ya ka nemi masu, ya ka nemi tumbin ma, yanzu ya ka nemi masu tumbin ma ya ka nemi suka rasa yanzu. Ko ba ka ba ne ba? Eh? Yanzu mai tumbi ma wanda zai cika cikinsa dai har ya tumbi. To sai dai ko ƴan, ko mai, ko da irin waɗanda aka rantsar ɗin nan ne ko? Sai dai rantsar da kai aka yi. Eh, ka karɓi rantsuwa, to shi ne wannan za ka yi tumbi. Amma dai mai ci da ƙarfi, to zai wahala a ce ka ga mutum da tumbi yanzu. Da haka wani sai ka ga da can yanzu wannan kafin damunan nan ya ga mutane, wani in ka ganye ka ga ya tsufa. Kuma bai tsufan ba, yaro ne, amma kuma kaga wuya ta sa duk fatar ta fara yankwanewa. Wa hadisul Barra bin Azib Radiyallahu anhuma qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam marbu'an. Yace to kaji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance marbu'an. In aka ce ma marbu'an, ana nufin kai ba dogo ba, kai ba gajere ba. Kaga ai a wannan tsayi, wannan dirin a cikin mutane ya fi a ce dogo ne kai ko gajere ne kai ko? Waɗanda suke su ba dogo can ba, su ba gajere can ba, ai sun fi yawa ko? Ko ba sun fi yawa ba? Amma ba za a ce maka dogo zankalele ba, ba za a ce masa gajere da kurkuri ba ko? Shine marbu'an ba'idan ma bainal mankibaini, kuma yana da faɗin ƙirji tsakanin kafaɗan nan da wannan kafaɗar da wannan kafaɗar, yana da faɗi. Annabi sallallahu yana da faɗin ƙirji, da wannan kafaɗar da wannan kafaɗar akwai faɗi. Kaga ai siffa ce ta maza kenan ko? Yana da faɗin ƙirji. Mu kaga duk ƙirjin namu a tsoke yake ko? Yana da faɗin ƙirji haka, daga kafaɗa zuwa kafaɗa akwai faɗi. Kaga siffa ce ta maza kenan. Shine ce ba'idan ma bainal mankibaini, yana da faɗin ƙirji ɗaya kenan ko? Lahu sha'arun, kuma yana da gashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashin ka yablugu shahmata udhnihi, ya kai fatar kunnensa. Wannan fatar kunnen inda mata suke ɗaura ɗan kunne nan, nan shine shahmata udhni. To ya kai, in ya sauko ƙasa kunna, ya kai setin kunnensa. Kaga bai ƙara so ka faɗa ba kenan ko? Setin kunnensa inda nan inda mata suke ɗaura ɗan kunne. To ya kai gashinsa ya sauko ya kawo nan. Dama gashi ai kala uku ne, akwai jumma, ita ce wadda ta kawo kafaɗa, da limma kuma ita ce wadda ta kawo kunne, shine ta zo daidai da kunne. Akwai kuma da bata kawo kunnen ba. To annabi sallama gashin kansa ya sauko har zuwa saitin kunnensa, bai ƙara so kafaɗa ba. Yana rage shi, baya so ya kwanta mara kafaɗa. Mu kuma namu inda ya katse da hihe dai ya tashi sama ko? Irin na Annabi Musa ne, shi ma gashinsa ba irin na Laraba ba ne Annabi Musa. To annabi sallallahu alaihi gashinsa ya kwanto, yasa ya ce in ka tara su ma to ka karrama ta, amma ba ka rage ka aske gefe da gefe ka bar tsakiya ba, a'a ka bar ta duhu. In ka bar su ma duhu ba ka yi laifi ba, amma aske nan gefe da nan gefe a bar tsakiya, wannan shine kuskure. Amma in dai za ka bar su ma to ka karrama kayarka, ka tsaya ka wanke ta tawanku. Amma ka ga yanzu barin su ma ai za ka sha fama. Dole sai ka gyara ta ka wanke ta, in ba haka ba kuma kai ta susa. To annabi sallallahu alaihi ya kasance gashin kansa ya kusa abin nan ɗinsa, kunnensa. Ra'aituhu fi hullatin hamra, na gan shi a cikin jan kaya.
In aka ce hulla ana nufin riga da wando iri ɗaya, set ɗaya, kuma ja. A cikin Fatahil Bari Hafiz ya yi dogon bayani akan jan riga, haka Ibn al-Qayyim, cewa jan rigar da Annabi sallallahu alaihi ya sa, wasu na ganin bai taɓa sa jan kaya ba, amma wani hadisin kaga ya inganta. Akwai dogon bayani da ya zo a cikin Fatahil Bari. Lam ara shay'an qattun ahsana minhu, ban taɓa ganin abin da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kyau ba. Ban taɓa ganin abin da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kyau ba. Yayi kyau sosai. Hadis al-Barra yaqul: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nas wajhan. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyawun fuska. Wa ahsanahu khalqan. Haka ne ko? Laysa bi tawil. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama du a cikin mutane ya fi kowa kyan fuska, ya fi kowa kyan halitta. Amma sai nake ganin kamar nan wa ahsanahum khalqan zai zama ya fi su kyawun halitta, kyan fuska da kyawun halitta. Allah Maɗaukakin sarki ya yi duk abin da ake buƙata na kyau ya juye a halittar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mutane suke da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shi. Yanzu wani za ka iya samun sa yana da kyan, amma ta wani ɓangaren kuma mana an samu tawaya, ko ba shi da hanci dogo, a'a yana da idanuwa ba shi da hanci, yana da hanci ba shi da idanuwa, ko? To haka. Laisa bitawilil ba'in, ba dogo ne can ba, zankalele ba, wala bil qasiri, kuma ba gajere ba ne. Babu sifatu sha'rihi, babun yadda sumar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Hadisi Anas bin Malik qala: kana sha'ru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rajulan laysa bil sabti. Yace gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar sakakken gashi ne a taje, ba dunkulalle ba ne a damƙe. Ba kuma irin na mata ba a baje. Ka san gashi ai kala uku ne, kala huɗu har na mata. Akwai gashin da za ka gani ɗan Afirka ko wanda yake a dunkule irin namu kenan ko. Akwai kuma gashin da za ka gani irin na Turawa, wanda su kuma ba a dunkule yake ba, amma ba bai sauko kafaɗinsu ba ko, kamar irin na. Akwai kuma wanda kuma gashin da yake shi kuma irin na Larabawa ne da Indiya ko, su kuma za ga nasu ya ɗan yi sauko haka. To amma da Turawa da China mazan sai ga gashinsu shi dai ya ba irin namu ba ne, amma bai kai irin na Larabawa ba. Su ma Larabawan za ga wani nasa a Ba a dunkule yake ba, amma dai bai irin sakowa kaɗin nan ba. Wasu kuma za a gana su ya sako ƙar. Laisa bisabti, ya ce to shi gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam wala bil ja'di, kaga tsakanin haka kenan, shi ba dunkulalle ba, shi kuma ba bajajje ba, a tsakankanin haka kenan. Shi ne ce bainal sabti wal ja'adi, tsakanin shi ba bajajje ba irin na mata, shi kuma ba dunkulalle ba irin namu. To haka yake. Da haka fassara ce da ya ce rajilan, to shi ne karatun, amma laisa bil sabti wala bil wal jadi, to fassara ne na rajilan din. Bainal uznaini wa atiqihi, yana tsakanin kunnuwansa da kafaɗinsa, gashin ya sauko zuwa kunnuwansa da kafaɗarsa. To haka gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Hadisi Anas anna Nabi sallallahu alaihi wasallama kana yadribu sha'rahu mankibaihi, ya ce gashinsa fa yana saukowa har zuwa kafaɗinsa, kafin ya rage kenan yana zuwa kafaɗinsa, in ya rage kuma sai ya dawo da shi zuwa setin fatar kunnensa ta ƙar. Mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya mulada, wanda muka kuskure Allah ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.